Tsagaita wuta ko saranda, kashi na huɗu. A wannan karan za mu yi magana ne akan abubuwa muhimmai guda uku: kai harin Isra'ila zuwa ƙasar Iran, karon da fafatawa Hezbollah da sojojin Isra'ila 70,000 ko ma sama da haka a kan iyakar Lebanon da Isra'ila. Sai abu na ƙarshe kuma shine tsagaita wuta, abin da yake faruwa yanzu. Wato kai harin Isra'ila zuwa ƙasar Iran. Shi dai wannan hari za mu iya kiransa kawai borin kunya ne da Netanyahu ya yi shi domin ya nuna wa duniya cewa Isra'ila tana da ƙarfi kuma ya ci nasara, saboda abubuwan da muka faɗa a baya wanda ne nema zai iya komawa ya binciki waɗannan bidiyon da muka yi suka na ɗaya, na biyu da na uku. To shi Netanyahu a lokaci guda sai ya ba da sanarwa cewa aka nuna live wa cabinet office ɗinsu, aka nuno su ga sa zaune, suka sanar, ya sanar cewa sun mai da martani akan harin da Iran ta kawo musu domin su ladabtar da Iran kan harin da ta zo ta keta musu haddin ƙasarsu da kuma kawo hari kan fararen hula su, kowa ya san ba haka ba ne. To wannan hari lokacin kuma ya ba da sanarwar cewa sun ba da umarni a kai hari mai kwaro uku, amma banda kan masana'antun makamansu, a masana'antun man fetur ɗinsu na da albarkatun man fetur ɗinsu da kuma cibiyoyin nukiliyar su. Wannan shine abin da Netanyahu ya ce ban da su. Nan da nan kafafen yaɗa labaran duniya suka ɗauka ayin Isra'ila ta kai hari, Isra'ila ta kai hari. To zuwa can kuma sai aka nuno fuskar su Gallant da kuma chief of staff ɗinsu Herzi Halevi, ran saɓace suna cewa sun kai hari, ran saɓace sosan gaske. To dai a ƙarshe dai hari dai bai sun ce sun kai, amma abin da ya biya baya sai kowa ya koma kan wayoyinsu, ana so a ga me za a, ana fatan a ga irin abin da ya faru a lokacin da Iran ta kawo hari Isra'ila, a ga Isra'ila na sauka, ko a ga jiragai, ko a ga wurare na cin wuta, sai ba a ga haka ba. To amma abin da ya biyo daga baya, labarin da ya fito daga baya daga manya-manyan ƙwararrun yaƙi na duniya irin su masu fahim baƙin yaƙi na duniya irin su Scott Ritter, su Larry Johnson, su Mike Gregory da sauransu, shine cewa Isra'ila ta sha kunya a wannan hari. Harin da ta so ta kai ɗin bai ba, sun yi amfani da sararin samaniyar Iraki wanda Amurka ce ta ba su dama, a lokaci guda kuma suka keto za su kai wannan harin. Sun yi hari ne uku ne, wato za a kai harin farko, za a kai hari ne a durƙusar da garkuwar a sararin samaniya ta Iran. A hari na biyu kuma ba wai da za su dawo ne, za su bayan sun gama kai inda suke su kai, sai kuma a hari na biyu sai kuma su mai da hankali akan wannan muhimman wurare da inda ake haɗa makamai na Iran da makamansu na drone da missile da kuma cibiyar nukiliya, duk da bai ya ce ban da su ɗin, amma har su suka so su kai wannan hari. A hari na uku kuma da za su na ƙarshe shine za su kai hari kan shugabannin ƙasar Iran, irin su shugaban ƙasa, irin su Said Khamenei wanda shine babban mai faɗa a jihar ƙasar mai iko a hannunsa, da su kwamandojin IRGC, wato rundunar da take tsaro ga tsarin da yake iko da ƙasar na musulunci, da kuma manya-manyan cibiyoyinsu. To wannan tunda su ne dama suke da ikon kai hari ƙasashen waje, ba sojoji ba ne. Kamar mutane ba sani ba, akwai tsarin soja kamar guda biyu a ƙasar Iran. Akwai normal military irin na kowace ƙasa, akwai kuma dakaru na musamman, su ne ake kiransu IRGC, wato Islamic Republican Guard Corps, waɗanda su aikin su ne tsaron ƙasa da kuma tsarin da ƙasa yake tafiya a kansa. Kuma su suna karɓar umarni ne kai tsaye daga Sayyid Hassan, Sayyid Ali Khamenei. To abin da ya faru shine lokacin da Iran, sojojin nan, sojojin dakarun sama na Isra'ila suka doshi Iran sama da guda 100, akwai F-35, akwai F-16, akwai F-18 da dai sauransu. Su waɗannan F-16, F-35 dukkaninsu ana ce musu masu layar zana ne, wato stealth fighter ne. Abin da ake nufi da stealth fighter shine jirgin sama mai yaƙi, jirgin yaƙin sama wanda yake na'urar da ake ce mata rada ba ta ganin sa. Ita na'urar rada tana da irin na kasanta, akwai iya jiragen da take iya gano, akwai jiragen da aka wajen kera su ake amfani da kayan kera jiragen sama, karafuna ne amma ba karafuna ba ne ba, wasu irin karafuna ne, wasu abubuwa ne da aka samar da su masu ƙarfi da kuma ba su da nauyi sosai.
Waɗanda yake idan na'ura mai hango jirgin sama ta taho ko sun taho sun doso ta, ba za ta gansu ba. To menene wannan radar? Radar yana nufin radio detecting and ranging, wato na'ura ce take hango jirgin sama ko kuma wani abu da yake tahowa, ta hango shi, ta nuna wa mutumin da yake sarrafa ta. To shine wannan aikin ta, ta kuma nuna nisansa ko kuma girmansa da kuma irin gudun da yake yi, ta kuma nuna gudun tudunsa da ƙasa da kuma irin matsanancin gudun da yake yi. To shine na'ura ce take ɗauke da abubuwa kamar guda uku: akwai antenna, akwai abin da ake cewa duplexer, akwai kuma transmitter, akwai abin da ake cewa receiver, akwai kuma control display unit. Ko kuma a taƙaice tana ɗauke da antenna da receiver da kuma signal processing unit, display unit. Display unit shine fuskar da za a kalla, tana da fuska kamar ta talabijin da za a ringa ganin shi waɗanda yake wanda yake control ɗinta ya zai iya fahimtar abin da take gani. Kuma ko da yaushe kuma kala biyu ne: akwai search and radar, akwai kuma tracking radar. Search radar ita ce radar da za ka gani na'ura haka tana ta zagayawa, wani abu akan ta yana ta kewaye, yana ta kewaye, ta kewaye, to ita ce take hango jirgin sama in ya taho. Akwai kuma tracking radar wacce ita kuma take abin da ake cewa locking off, wato ita za ta bibiyar ne wannan abu. Idan search radar ta gano, za ta tunkuɗa wannan abin zuwa ga na'urar tracking. Ita na'urar tracking kuma ita ce za ta kamanta makale wa wannan jirgin, ta bin sa a harbo ita, za a seta missile ɗin da zai harbo shi ko kuma bindiga za ta harbo shi, zai yi wahala, ba zai iya kauce mata ba. To tun da suka taho kilomita 300 kafin su karasa ƙasar Iran, suka hango tsarin radar na Iran wanda ba san shi ba kwata-kwata. Akwai, an ce Iran tana sayawa ne a integrated radar system suke amfani da shi. Akwai radar da ta saya daga America, daga ƙasar Rasha, wanda ake takama da ita a duniya, wanda take hango wannan jiragen F-35 din, shine S-300 da kuma S-400. S-400 ta fi S-300 zama da ƙarfi, to ta mallake su. Sannan kuma akwai nata wacce ta harbo jirgin hari, jirgin leƙen asiri na Amerika na drone da ake ce masa RQ-4 Global Hawk, wanda ta harbo shi a 2017 lokacin da Trump yana mulki, wanda yake ƙasashe da yawa ya bi ta ƙasashe da yawa ba sa ma sanin ma ya zo, ko da zai wata a ƙasar kuma ba ma za ku iya hango shi. Manyan manyan ƙasashe ba inda bai je ba, amma da ya zo Iran zai ga ina ƙoƙarin shiga bodar Iran, iyakar Iran, sai suka harbo shi. Akwai RQ Reaper 9, wanda shi ma drone ne wanda yake ba iya hango shi, sai ma wannan radar da ake ce mata Bavar 373 ta harbo su. To tana da wasu radoji waɗanda yake ba a san da su ba. Tun suna da nisan kilomita 300 suka ga an hango su, tracking radar ta hango su, wato search radar ta riga ta gama ganin su, yanzu tracking radar kuma ta makale musu. Ina ake cewa locking. Locking shine a makale, kamar makale mata. To in ko abin da ake jira su shigo inda wannan radar din take, a tracking radar din, inda makaman su masu harbo su za su iya cin mata, inda kowane makami mai harbo jiragen sama akwai iya inda yake cima, akwai iya nisansa. Jira suke kawai shigo sa su tarwatsa wannan jirage. Sai suka tsorata, sai zamana sai aka abin da ake cewa abort operation, sai aka soke shirin, aka ce su dawo. Saboda haka sai suka harba makaman su tun nisan kilomita wajen 300 daga tsakaninsu daga Iran, ba su iya shiga ƙasar iyakar Iran ba, tunda in sun yi cikin iyakar Iran sun zo daidai inda wannan makaman suke da ƙarfi za su yi musu, lallai jiragen nan da wuya a samu wanda zai koma gida. Saboda haka suna jin tsoro idan aka ce an harbo ko da jirgi ɗaya ne, wannan naƙasu ne ga Netanyahu, naƙasu ne ga ƙasar Amerika, domin jiragen yaƙi ne da Amerika take takama da su, da shi take ba duniya tsoro. Yau an ce aka harbo wannan jiragen, to Amerika kuma kashinta ya bushe a idan Rasha da idan China da kuma sauran ƙasashen da irin su North Korea wanda suke musu tsiwa. Zai zama yau Amerika dama tana tinƙaho ne da bunƙasa da burinƙasa da kuma ɗagawa. Amerika ta dogara ne cewa za ta iya shiga kowace ƙasa ta kai mata hari ba tare da radar wannan ƙasa ta hango ta ba. To in wannan ya samu, to abin kunya ya samu. To dole sai suka juyo, ba su kai harin ba. Makaman da suka harba kuma gaba ɗaya aka harbe ta ba. Sun kai hari Tehran, sun doki Tehran, sun kai hari wasu wurare, amma dai sun kai hari ne akan abin da radar ɗin da ake ce musu wannan search and tracking radar, wanda ake hango su, ba kan acquisition radar ɗin ba. Shi ne ma har suke nasarar, aka nasarar rasa rayukan wasu mutum huɗu waɗanda suke Sarrafa wannan radar, wasu daga cikin radar ɗin. Wannan shine abin da ya ba su tsoro. Dan na ga wani rubutu da ta jarida ta Isra'ila take cewa yanzu Iran ita ce super power a sararin, a garkuwar sararin samaniya. Sun gano cewa Iran tana da wani tsari na garkuwar sararin samaniya wanda yake ba za a iya ratsawa cikin sa ba. To yanzu kuma abin kunya ya ƙara yawa. Yanzu sun kai hari, ba su hari bai nasara ba. Shi sa aka ga fuskokinsu sun ɓaci kamar an musu mutuwa. Rai ya ɓaci kamar an su Gallant ransu ya ɓaci, su Netanyahu rai ya ɓaci. Nan da nan kuma sai ƙasashe suka ci gaba da ƙairayin da suka saba. To wannan shine a taƙaice abin da ya faru. Sai kuma abu na gaba da ya faru shine yaƙin da ake fafatawa tsakanin dakarun Hezbollah da kuma wannan sojoji sama da 70,000, sun haura ma 100,000, da Netanyahu ya tura su su shiga cikin su mamaye Lebanon su yi kisan kiyashi kamar yadda suke yi a Gaza. Sai ya zamana jiragen sun yi wata 2 amma kuma su iya kama koda ƙauye ɗaya ba. In sun shiga za a koro su, kuma gawawwaki ake ɗiba. Da sun shigo da wannan Merkava ɗin tasu, to abin da ke faruwa suna amfani da makaman har tarwatsa tanka da ake masu aiki da laser, za su harbo su. Idan sun biyo su, waɗanda suka biyo su a baya, normally za ga tanka in tana tafiya akwai sojoji mai binta baya, to sojojin da suke biye da su ma za su mutu. Idan sun yi ƙoƙari ta sama kuma ba zai yiwu ba, ta helicopter da suke faruwa shi kuma ba zai ba, suna da anti helicopter gunship da suke harbo su. Abin da kawai suke iyawa shine idan sun sha kashi a bakin boda sai su amfani da jiragai, waɗannan jiragen kai farmaki daga nesa ɗin F-35, su je su kai hari kan asibitoci da makarantu da gidajen al'umma. Shine suka samu damar kashe mutane ba adadi. To kuma dama Isra'ila manufarta shine kisan kiyashi, tunda dole ne ta kashe mutane domin kisan kiyashi take so ta yi, tana so ta ga cewa ta kashe adadi na mutane mai yawa. Su kuma Hezbollah ba kisan kiyashi ba ne suke. Wannan za mu tattauna shi akan rubutu da na fara yi wanda Facebook suka sauke shi, mai suna dabarun yaƙin da ake amfani da shi a wannan yaƙin da ake yi a Hezbollah da tsagin gwagwarmaya da Isra'ila. To wannan abin da ya faru kenan, kwanan su sun fi wata 2 ba su iya shiga ba. Kunya, abin kunya ya taru ya yawa. Kullum ana ɗiban gawarwaki ne, kullum ana ɗiban gawarwaki ne na sojoji, ana lalata makamai, a lalata musu wannan Merkava ɗin da suke takama da ita. Ita ce ana cewa tanka da tafi kowace tanka sarƙaƙiya a duniya. Suna takama da suna sai da ita, sun fasa masu sama da guda 70. Jiragai sun harbo jiragen su na drone da suke takama da shi, shi ma sun harbo adadi mai yawa. Sun lalata sojoji, motoci masu sulke na soja da sauransu. To wannan abin ya zame wa Netanyahu asara. Sannan kuma Hezbollah tana kai hari da sababbin missile da sababbin rokoki masu nisa da kuma barna, a irin kamar Faɗi 110 wanda yake yana da nauyin kilogram 500, wanda da ba sa, suna amfani da 'yan ƙanana ne, ba masu ƙarfi ba, ba kuma masu cin dogon zango ba. Kamar abin da Hassan Nasrallah yake cewa in sun ƙazanta yaƙin su za su ƙazanta. To kulle yaumin idan suka kai musu hari, suna kai hari ne su akan cibiyoyin tsaron su, ba akan sojojin su da sansanin sojoji da inda ake haɗa makamai da inda ake ɓoye makamai, wanda idan ka kai wannan harin ka lalata inda sojoji suke ɓoye makamai, ka lalata inda na'urorinsu da ake amfani da su, radar ɗinsu da suke amfani da su, da kuma inda suke harba missile da sauransu, duk ka lalata su, to babu abin da soja zai yaƙe ka da shi, ka durƙusar da shi. To su abin da Hezbollah suka dogara da shi, su kuma abin da Isra'ila take yi shine kashe fararen hula, ya kashe mata da yara, shine abin da suka iya. Amma dama tun farko an gaya musu ba za su iya fuskantar Hezbollah ba, domin Hezbollah ba Gaza ba ce. To wannan shine abin da ya faru, abin kunya ya tare masa yawa, ga kuma cikin ƙasa kullum zanga-zanga ake ana cewa shine janyo wannan abubuwan. Ga shi na rigima kuma da su Gallant da sauran jami'an tsaro, manyan-manyan jami'an tsaron su Hezbollah ta kashe su. Akwai shugaban rundunar Unit 800 8200, wanda shi runduna ce ta leƙen asiri. Hezbollah ta yi kasa-kasa da wannan guri. Hezbollah hari ta mai da Tel Aviv kamar bakin boda. Saboda haka mutanen da Netanyahu tun farko ya ce zai mayar da su, yanzu an samu ƙarin mutane sama da miliyan wanda suka bar a gidajensu, sun koma rayuwa ƙarƙashin ƙasa. Tattalin arziki ya tsaya, rayuwa a Isra'ila ta koma kufai, ta koma kango, babu wata gudanarwa take faruwa. Haifa kullum ruwan makamai ake missile a rana ɗaya, wanda Lokacin da nake wannan magana, nake haɗa wannan bidiyon, a wannan rana Hezbollah ta harba missile guda 500 a cikin Isra'ila. Tun ana batun guda biyu, guda 10, yanzu an koma ana 300, 500 yanzu ake. Wai yau an harba guda 500 a cikin ƙasar Isra'ila, kuma muhimman wurare. Isra'ila ko ina wuta take ci, kuma mutane kowa zagi Netanyahu yake, Netanyahu ya janyo musu wannan. Saboda haka yaya Netanyahu zai samu sararawa? Shine ya garzaya ga Amerika da sauran Majalisar Ɗinkin Duniya wanda da ya raina su, sai ga shi yana nema a yi sulhu. Sulhun nan ya kawo maganganu, ya kawo abubuwa daban-daban kamar guda uku, wanda insha Allah a bidiyo na gaba za mu yi bayanin sa dalla-dalla da me yake nufi da sulhun. Amma shine abin da ya yi yanzu, wanda yake ba sulhu bane, saranda ce, saboda a cikin gaba ɗayan muradansa da ya lissafo da zai mamaye a kudancin Lebanon, babu wanda ya ce. Hizbullahi bata mutu ba, ba a kore su ba, kuma Hizbullahi ba su bar bayan kogin Litani ba, sun ma matso ne. A cikin abin da yake nema ma a ne shine su koma bayan Litani. Ya za abin da ƙarfin makami baka ba, shine zaka zo da lalama, ka zo kuma ka karɓa da sunan Amerika. To yana goro, yana kai mari, ina neman a yi sulhu. Saboda me? Saboda mutane suna zagin sa, har babban wani addinin su ya magana yake cewa jinanan mutanen su da yake zuba a arewacin Isra'ila yana wuyansa, saboda yanzu ba wanda ya koma, sannan kuma wasu da yawa kullum suna guduwa. To waɗannan shine a cakwakiyar da Netanyahu ya samu kansa, sai ce saranda, saranda, saranda. Abin da yake nufi kawai, amin, sai ce a tsagaita wuta, a tsagaita wuta. Wannan abin yana nufin ne saranda, saranda, saranda. Wani ku jira mu a fitowa ta gaba, insha Allah za mu bayani akan wannan tsagaita wutar da aka, wanda yake saranda ce ba tsagaita wuta ba ne, saranda ce. Hezbollah ta yi galaba akan dakarun IDF, Hezbollah ta yi galaba akan masu yakarta a Amerika da Isra'ila da Jamus da Faransa da Ingila da ƙasashen Laraba wanda suke taimaka musu. To su ne yau Hezbollah suke galaba a kansu, ba Hezbollah ce aka galaba a kanta ba. Wannan kuma ba komai ne kawo shi ba, su dogaro da suke da Allah da tsayawar da suka yi domin su taimaka wa mutanen Gaza a daina kashe mata da ƙananan yara.